Shege ka fasa. Fulani da ni da ku shege ka fasa. Ɗan halal sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Najeriya gaba ɗaya. Ahokum, ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Tunda kuka ji ni a wannan lokaci, na tabbata kun san maganar mai muhimmanci ce. Yau muna 21 ga watan 6, shekara ta 2025. Sunana yana nan daren daƙam, Kaltum Alimbaji Tami. Firgita Fulani, gigita Fulani, hana Fulani barci. Ba iya bacci zan hana ku ba Fulani, zan hana ku makirci. Sai dai in waɗanda zan wa maganar ba su ji maganar tawa ba, in kuma ba su ji ba za su yi da na sani. Na fito a wannan talatailin dare, zan ja kunne ya wuce jan hankali. Domin abin da ake shirya wa ƙasar nan ya wuce duk inda kuke tsammani. In za ku tashi, ku tashi. Waɗanda nake so ne waɗannan maganganu, waɗansu ma sun haifan, waɗansu yayuna ne, waɗansu ƙannena ne, waɗansu ma na haife su. Domin Najeriyar gaba ɗaya, duk wanda ike jin harshen Hausa, kai ko wanda baya jin harshen Hausa, kai da kake jin harshen Hausa, idan kana jin tsoron ƙasan nan, idan kana jin tsoron ƙasan nan ta koma hannun Fulani 100%, to wannan audiyon ya kamata ku yi masa translation da harsunan duk da kuka sani, amma fa a cikin amana. Kar ku daɗa min magana ɗaya, kar ku rage mini. Duk wanda yi min translation ya ƙara mini magana ɗaya ko ya rage mini, bai min adalci ba. Manyan ƙasar nan, na sha yi muku magana, na sha yi muku magana, amma ina tsammanin magana ta kuna ɗaukar ta da wasa ko? Kuna ɗaukar ta da wasa. To amma lokaci ne zai mana alƙalanci. A lokacin da za mu tsaya da ni da ku a gaban lokaci, lokaci shine alƙalin, shine zai yanke hukunci. A lokacin nan za ku ji kunya, kuma za ku yi da na sani. Kuma ko da kuna kabari, ina kabari, wannan hukuncin sai mun yi da ni da ku a gaban lokaci. Time, time shine judge ɗin between us. Abin da nake so na ja hankalin waɗannan manyan ƙasan nan, ya kamata ku san Najeriya a yanzu tana kan volcano. Idan akwai wanda taɓa zuwa Hawaii a cikinku, to Najeriya kamar a Honolulu take. In kun taɓa zuwa wannan island ɗin, ni na je shi, na ga yadda kogi ike aman wuta, yake lugudan wuta. Na ga yadda wuta take kwarara kamar ruwa, take narke dutse da bishiyoyi da gidajen da ke gabanta. Na je wannan gurin. To Najeriya kamar a haka take. In za ku tashi, ku tashi. Saboda duka shugabanninmu na gabar da yamma, kudu da arewa, ku je ku yi bincike, kashi 80 cikin 100 duk Fulani ne. Wayanda kuke cewa 'yan kudu da 'yan tsakiya. Dama mu a ƙasar Hausa mun sani. Mun san Rabi'u Musa Kwankwaso Bafulatani ne. Mun san Abba Riga Riga Bafulatani ne. Mun san Dikko Raɗɗa Bafulatani ne. Mun san Uba Sani Bafulatani ne. Mun san gwamnan Sokoto Bafulatani ne. Mun san gwamnan Neja Bafulatani ne. Duka mun san wannan. Matsalar ku a gurin naku, 'yan tsakiyar Najeriya, 'yan Middle Belt.
Ai mu daban muke, ai mu ba 'yan arewa ba ne, mu 'yan Middle Belt ne, har kun wani yage shashi. Wai ku a naku ganin, wai kuna da guri naku na gashin kanku. Ku mallaki kanku tukun kamun ku mallaki gurinku. Ku mallaki kanku, ku ɗin kanku ba ku mallaki kanku ba kafin ku ce za ku mallaki guri. Kanku za ku mallaka tukunna. Ku yi haƙuri da ni iyayena, kun san irin waɗannan maganganun ku in kuka ji ku ɗan kawar da kai, amma in aka zo magana dole za a haɗa da ƙannan da yayin da 'ya'yan da ku iyayen, amma ku ɗan kawar da kai. Ko da kun ji magana ta ɗan yi tsauri, to ai kun san ba na nufin ku tunda shekarunku ya ja. To ku fahimta, ko maganar ba wani samun ku zan ɗaya bayan ɗaya ba, wannan odiyon shine abin da yake haɗa ni da ku da ni da ku. Ba za ku ganni ba, ba zan gan ku ba har ku mutu, ba za ku ganni ba har na mutu ba zan gan ku ba. Wannan odiyon shine mahaɗina da ku, kuma amma wannan odiyon in kuka yi aiki da hankali shine zai ƙwato Najeriya. Ƙwato Najeriya ba shi da wuya. Ana dai so a manyan in suka tashi to abin yana da sauƙi, tunda dama ƙasan nan matsalar ta Fulani ne. Fulani da wa suke tunƙaho, da wa suke ƙafafa, da wa suke barazana? Da mu ne Hausa. Yau kuma mun wa Fulani zigidir tumɓar tsirara suke. To me abin tsoron nasu? A harɗe-harɗenku da tsome-tsomen kanku a wani guri wanda bai dace ba, da sakin kanku, da yadda da 'yar ƙaramar kyauta, ha, da cin hanci da rashawa. Ku dakata, ku dakata. Kar wani izo ya ce to ai ni bana kan mulki, yau ranka ya daɗe, to ai ku ne tsiyar, ku da baka kan mulkin, domin ku kuka isa ku gyara ƙasar, amma me ya hana ku? Bakin da ici baya magana. Ni yanzu da ban ci ba, ga ina magana. Tunda kuka yi shiru, kuka kasa magana, kun ci. Ba ni fa da hujja, tuhumar ku nake. Ba abin da zai sa a yau ina faɗa muku, ina daɗa faɗa muku, amma kun ja baki kun shiru. Yanzu ko a naku ganin kowanne mutum zai kare ƙauyensa, kowanne mutum zai kare unguwarsu, kowanne mutum zai kare gidansu, kowanne mutum zai kare ɗakinsa, kowanne mutum zai kare gadonsa, kowanne mutum zai kare kansa. Ba za ku iya ba. Hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Kun ga? Wallahi tarihi sai ya tuno maganganun da nake muku. Duk odiyoyin da nake muku nake ce ne wa manyan ƙasar nan, da jami'an tsaron ƙasar nan, da masu 'yan bokon ƙasar nan, da masu kuɗin ƙasar nan, da wanda suka isa su yi magana a ji a ƙasar nan, da kuka ja baki kuka yi shiru. To wallahi abin ta kanku zai fara. Ta kanku zai fara. Ku sani ku ne targeting ɗin farko da za a kashe. Ku yi haƙuri, kar ku firgita. Wannan ita ce gaskiyar. Ku za a fara kashewa. Kuɗinku a wannan lokacin ba zai muku amfani ba. In kuna cikin sandu ko kuna cikin makara, ina nufin kuna cikin wannan casket ɗin da ake sa ku, ku Kiristoci kenan. Ba, kuɗin naku ba zai muku amfani ba. In kuna cikin makara, wannan icen na babun da ake sassarawa, ake bubbuga mar kusa, ake saka musulmi a rufe su da tabarma. In kuka hau wannan, ba abin da kuɗin zai tsinana muku, sai dai a bi ku da Allah ya isa. Domin ba za mu yafe ba. Eh, ba mu yanzu ba Fulani ne matsalar mu ba. A'a, iyayenmu da yayinmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu wanda suka isa su yi magana tsoro ya hana su, su ne matsalar ƙasar. Wannan shine gaskiyar abin. Ba Fulani ne matsala ba. Fulani ga ina faɗa muku. Yanzu ma ga labarin da zan baku da ɗumi-ɗuminsa, wanda su Fulanin kansu na tabbata za su yi mamaki a ina na ji wannan maganar. Ku kuna kwance a gidajen ku, ba ku san komai ba. Ku yafe ni. Ban ce a'a wai ku jahilai ba ne. Ba ku ji ba Fulani suna ce min aljana? Kuka sani ko aljana ce? You never know. Wataƙila ba mutum bace. Domin ni kaina labarin da nake tatowa nake kawo shi, kuma ina da hujja, ina da dalili. In na gama, ni ma abin yana bani mamaki. To amma wannan ita ce mashiyatallah, mashiyatar Ubangiji, Ubangiji, Ubangijin da i giza-gizai.
Kun san Allah? Dukanku sai kun yi kuka. Dukanku sai kun yi kuka, domin ku ɗin kuna da damar za a iya gama da wani abin da i dace a gama da shi. Amma mutuwar zuciya da kuma kun karaya. Ku daina karaya. Ku daina karaya. Tsaya in faɗa muku. Ku musulmi ku sha rubutu. Ba fa rubutu na allo ba. Ba fa na tawada ba. Rubutun da ake a dutse. Ku Kiristoci ku sha rubutu. Ba fa rubutu na allo ba. Ba rubutu da ake da allo. A'a, ba shi ba. Rubutun da in aka yi a dutse baya gogewa. To ku rubuta wannan, ku ce za mu iya. Ku kula, ku tafi a samo muku dutse, ku yi rubutu a jikin dutsen. Ku ce za mu iya tsarkake ƙasan nan, za mu iya ƙwato ƙasan nan, za mu iya ceton al'ummarmu. Ku rubuta waɗannan abubuwan, ku wanke dutsen ku sha. Wannan bara ce na baku. Daga musulmi har Kiristoci, bara ce, ku yi, ku sha, ko kwa samu ƙarfin zuciya, domin na ga zuciyarku ta riga ta mutu. Ta mutu. To bayan na yi wannan shimfiɗar, sai ku tsaya ku ji abin da na taho muku da shi. Kowa ya ga abin da ya faru a Gombe. Ko ba ku ga ba, an bai hammata iska. Ganduje yana so ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Wannan ita ce gaskiyar. Kun san wanda ya turo shi? Kun san wanda ya hankaɗo shi? Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Kuna jin tsoron wannan ɗan iskan? Ni ba na tsoronsa. Ni ba na tsoronsa. Ku in kuna jin tsoro, ni ina faɗa. Ni ina faɗa muku, ni ina faɗa. Kuma idan Ganduje ya ƙaryata ni, i fito i ce ƙarya nake. Ganduje, fito da wannan makeken bakin naka ka ce ƙarya nake, da wannan muƙamuƙin naka. Kun san me i saka? Ya san ba za a bahi mataimakin shugaban ƙasa ba. Ku rubuta ku ajiye. Me isa Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ice a yi haka? Duk abin da kuka ga an yi a Gombe, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da Sunusi Lamido Sunusi suka shirya shi. So ake a tarwatsa APC. Za ku yi munna, eh, ai dama mu ba 'yan APC ba ne, da Allah can, ba zancen jam'iyya ba ne wannan. Wannan siyasar su Fulani ba sa jam'iyya, sun san inda kansu yake ciwo, ba irin ku ba ne. 'Yan haleluya da 'yan malam ya ce. Ba abin da kuka iya sai wannan maganganun biyu. Haleluya, Jesus Christ, ba da kuka iya, Allahu Akbar, malam ya ce. Abin da kuka iya kenan a ƙasar nan, yasa ba ku taɓa ci gaba ba har abadin abada, tunda kun ƙi ku kalli abin yadda ike. Bambancin ƙabilanci na addini ya yi muku tsatsa a zuciyarku. Zuciyarku ta yi tsatsa, ta dishashe a kan addini. Wanda kuma na rantse da Allah, kun gani ni yanzun nan na saka bijama ta. Ina gama wannan odiyon jefar waya ta zan yi in kwanciya ta in bacci na, ba abin da ya shalla. Na gama komai. Ni ba na ɓata rai. Ina gama audio kwanciya ta zan in ta minshari, ba abin da ya shalla. Ba na sa komai a zuciyata ni. Ina ɗora kaina wallahi minti 10 yayi yawa, sai ka ji ina bacci na, ba abin da ya shalle ni. Amma ku ne ya kamata kar ku yi bacci. Ni ya kamata in bacci, ku kuma kar ku yi bacci. Ni da ina da power ɗin da kuke da ita, tab, na rantse da Allah a cikin awa 24 ƙasar nan gaba ɗaya za a birkice ta, a tsabtace ta, a gyara ta, domin a binkicen da na yi na san za ku iya. Saura wani ice hannu i har kai ba wanda ka ga ban bincike akan sa ban sa kaina ba. Idan ana so a gyara ƙasar, ai ba shamaki. Ba shamaki. Kowa wanda muka san ya cancanta i fito i magana bai ba, sai mu gani me isa ya ƙi fitowa i magana. Aha. Na faɗa ko ne shiru. Wannan karan zan shiru. Idan ba ku tashi kun fara motsi ba, abu mai zuwa zan fasa ƙwai. Zan faɗi dalilin da isa ba ku iya magana ba. Amma yanzu Zan haɗiye. Tsara ɗan kurɓin ruwa. Wannan shine kawai. Na haɗiye maganar. Amma kar fa ku samu kwanciyar hankalin cewa ta haɗiye ba za ta faɗa ba, zan faɗa. Domin ban ga abin da zai hana ku ba ku manya ku yi magana. Ba abin da zai hana ku, me hana ku? Ganduje ya ce yana son ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Ribadu yana so. Rabi'u Musa Kwankwaso ta ƙarƙashin ƙasa yana so ya yi agreement da shi da Bola Ahmed Tinubu. Wanda yake da dama akan Bola Ahmed Tinubu, ku je ku same shi, ku ce ni na ci. Da gaske nake. Kar ku ce na sha tafi ƙarfin cikina, ni ba na shan tafi ƙarfin cikina. Abinda na san ban isa ba wallahi ba na yin sa. Ni ina yin daidai ruwa daidai ƙurji. Ina kuma miƙe ƙafata daidai da tabarmana. Ba shugaban ƙasa ba ne? Mulkin mu ne. Mu muka zaɓe shi. Muna da ‘yanci a kansa mu ba shi shawara. Ku je ku ce na ce masa. Ya yi tunani idan zai ɗauki mataimaki zai canja, to ya ɗauko Kirista. Ana mata kafira ce, arniya ce, kun ji ta ce a canja a ɗauko kafiri. A'a, ce na ce in dai zai canja. Ku kula, ce na ce in zai canja. In kai ba Bahaushe ba ne, in zai canja ma'anatinsa if, ba one ba, if. Ma'anatinsa ba abu ne tabbatacce ba. Ni ban san wani da ake tonawa ba. Wani da ake tona da Kashin Shatima, ni ban sani ba. Ni Zulum ne nake ƙauna ni. Ni ba ruwana da Kashin Shatima. Ita ce gaskiyar, ba ruwana da shi ni. Ni Zulum shi ne gogana. Ba kuma ina nufin wai abe Zulum ba, amma ni Zulum da i wannan maganganu ya birge ni. Namiji ne. Jinjina ta musamman gwarzo Zulum. Zulum jarumi ne, domin Zulum yana yaƙar ta'addanci. Na gode. Ya yi daɗi kwa. To, a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali nake muku wannan maganar. Idan ku ce na ce da Bola Ahmed Tinubu, idan zai canja, ya ɗauko Bafulatani, ya ɗauko Kirista, ya ɗauko Kirista, kar ya ɗauko Bafulatani, afuwan. Ya ɗauko Kirista, amma fa Kiristan ba fa je ka na yi ka ba. Kar a ɗauko mana yaron Fulani irin su Solomon Dalung ko irin su Bishan Buba Lamido. Oh, Allah sarki, wannan ya rasu, Rabaran Ayuba ya rasu, da ma na kama sunansa. Kuna ji na? Mu musulmi Hausawa mun samu bakin zaren tun daga kan Goodluck aka sha mu muka warke. Mu Hausawa mun ƙuna, ba ma tsoron baƙin wake. Abinda kowa zai ji tsoro i fito i faɗa a ƙasar nan, mu za mu fito mu faɗa, ba ma jin tsoron kowa. Ƙasar ake so a gyara, kuma gyaran ƙasar ya dogara ga Allah, ya dogara ga wuyan mu mu Hausawa. Mu ne majority, kuma mu a shirye muke mu yi tafiya ta tsarkaka wacce za a fatattaki Fulani, a hana su mulki, a ruguza su, a rusa su, a goge tarihinsu a ƙasar gaba ɗaya. Ku kula, ku je ku ce na ce. In zai ɗauki mataimaki, in fa zai canja, ku kula. Ni ba ruwana i canja, kar i canja, ni I don't care. Ni ba 'yar siyasa ba ce. Amma in ka ga kare yana sansanar takalmi, to zai ɗauka. In ba rami, me i kawo rami? Duk inda ka ga hayaƙi, to a ƙasa akwai wuta. Idan babu wuta baka ganin hayaƙi. Baba na ɗaka gemu na waje. Kuna ji na? Ku ce kar kuma ya ɗauko yaron wannan Buhari. Akwai wani yaron Buhari ya yi shugaban majalisa. Kirista ne. Ko kuma Kiristoci, ai wallahi Hajiya ta ce kar a ɗauko ɗan garinku, ba za a ɗauko ɗan garinku ba, ɗan garinku yaron Buhari ne.
Ni sunansa nake mancewa, wani ƙaƙƙarfa, dogo, baƙi, mai kamar ƙaƙƙarfa indigenous, da ganin kaga irin ƙarfafan 'yan asali irin waɗannan. Ni ban san ko ɗan ina ba ne. Kar a ɗauko shi, kar a bashi. Sunansa nake mancewa. Kar ka, kun gane shi? Mai ɗan wani manya-manyan ido. Na mance ko ɗan ina ne. Ya daɗe a majalisa, kuma yaron Buhari ne. Buhari ma ya so a bashi takarar shugabancin ƙasa. Kar ku ce Bola Ahmed Tinubu kar ya ɗauko wannan. In ya ɗauko wannan, ba zai amfanar ƙasar ba, Fulani zai amfanar. Karan farautar Fulani ne. Kun ga, ina so za mu shiga ɗan wani bincike da ni da ku. Binciken da za mu shiga, ba duk wanda muka ga aka ce Kirista ko Musulmi, ai ɗan ƙasa ne ko menene, mu ce ba shi da jinin Fulani ba. Waɗannan virus, Fulani virus ne, sun fesa ƙoyayensu a cikinku. A duk ƙasar nan, a ƙabilun ƙasar nan, ba wanda zai iya tantance Bafulatani lafiya ƙalau sai mu Hausawa. Mu duk inda Bafulatani yake muna da kunne ya girmi kaka, mun san inda yake. Ko kun san akwai wani Bafulatani da izo garin mu tun kafin mahaifina ya auri mahaifiyata? Amma na san su Fulani ne. Ran nan na ce mata, "Ke fa Bafulatani?" Ta ce, "Ana kika san?" Na ce, "Ai mu ba a ɓoye, ba a ɓoye a gurin mu." To mu duk inda Bafulatani yake, ko ya shekara 200 ɗin da suka zo kwata-kwata, to yaro ɗan shekara 7 zai ce can gidan gidan Fulani ne. Ku ko ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba. Mu mun san su, amma ku ba ku san su ba. Kuma ni ina da tuƙuƙi. Ina yin tuƙuƙi ɗin nan, Fulani haka za su fito kamar tsutsa. Ku ce Bola Ahmed Tinubu kar i ɗauko kowanne irin mutum sai Kirista. Kuma Kirista a tabbatar ba shi da jinin Fulani. Ba wai Kirista kawai da wani ƙaton cross a ƙirji ba, ba wa'annan muke so ba. Abin da isa na faɗa muku wannan, da za a ce min in kawo, ni ina da nawa, he in kawo. In an ce in kawo, a shirye nake, ina da shi. To alhamdulillah. Ni ba Kirista ba ce bari a ce za ta kawo mijinta, ko za ta kawo wanta, ko ƙaninta, ko ‘yan uwanta. A ni kaf ‘yan uwana babu Kirista, duka musulmi ne. Za a ce to ke banda gigiwa babu Kirista ‘yan uwanki, amma kina so a ɗauko mataimakin shugaban ƙasa Kirista? In dai za a canja. Ni fa ban ce a canja ba. Kar fa a ari bakina a ci min albasa. A'a, in za a canja, to a ɗauko Kirista ɗan ƙasa, ɗan uwanmu. Kuma idan aka ɗauko, dole a yi mai DNA test. Kai kuma wanda za a ɗauko, ka yi haƙuri. Kaga yanzu da na faɗa ɗan ce a ɗauko Kirista, za ka ji daɗin an ɗauko ka. To in aka ɗauko ka kuma aka ce kai DNA, kan ranka ya ɓaci, a ni yanzu ba za a ɗauke ni, he he ba za a ɗauke ka ba sai an maka DNA test. Domin ƙasar ake so a tsarkake, ba a so Bafulatani i shugabanci. Ku fahimce ni. Ku kula, kar fa wani izo ice ta ce za ta kawo mataimakin shugaban ƙasa, a he dama matan nan 'yar siyasa ce. Ai baka san tsiyar da zan ba. Ni in aka ce na kawo, he na ebo Kiristoci daga kudu, daga arewa, daga yamma, daga tsakiya, a kawo su a tantance. Ba mutum ɗaya nake da shi ba. Zan ebo daga gurin Yarbawa, zan ebo daga gurin Ibo, zan ebo daga gurin Hausa, zan ebo daga tsakiyar Najeriya, a ebo su a tantance su. Ai ba mutum ɗaya za a kawo ba, Kiristoci za a ebo mai nagarta, mai nagarta shi za a ɗauka, ba za mu ɗauki kumfalalo ba. Kuma an ce in kawo, zan kawo wajen mutum 100. A 100 ɗin nan ɗaya za a ɗauka. Kuma in ba haka aka yi ba, abin da ake so a gyara ƙasar ba za a gyara ta ba, ba za ta gyaru ba. Idan ya ce zai ɗauko Kirista, to abin da nake so da ku, kun san ni ba na siyasa, siyasa tana son ƙarya, tana son munafurci, tana son yaudara. Ni kuma Faranshi kamfani ce ba oda, ban iya ƙarya ba, ban iya yaudara ba, ƴar ɓaro-ɓaro ce. Wanda za a ɗauko sai an ce masa to fa Kar mu ji kar mu ga. A shekara 4 ɗin nan za mu ga nauyinka. In ka cancanta ka zama shugaban ƙasa, idan Tinubu ya sauka sai mu saka ka zama shugaban ƙasa, sai kuma a ɗauko musulmi ya zama mataimaki. To ƙasar sai ta gyaru. Eh. Amma a ɗauki musulmi biyu su zama shugaba, mataimaki da shugaban ƙasa, wannan ba a yi daidai ba. Kuma kun san wannan yaudarar ku da aka yi musulun musulun ticket, kuma kun san ƙarya ne. Kuma a ɗauko kiristoci biyu su shugabanci ba za ta taɓa yiwuwa ba. Domin ba a yi daidai ba. Ɗauki ɗaya musulmi ɗaya kirista. Kuma dukkansu a tabbatar masu nagarta ne. Kuma in zai ɗauko, ya ɗauko matashi. Ba ma son tsoho. Ba ma son tsoho. Kar wani ce ke tsohuwa ce, ni ba tsohuwa ba ce. Kar ku ji ina cewa ina yawo da sanda, ba wani sanda da nake yawo. Bindiga ce a hannuna. Ba yarinya ba ce amma ni ban tsufa ba. Kun ga, ina maganan nan ina kurɓar shayi don na samu nutsuwa. Kuna jin ina kurɓar shayi? Don na samu nutsuwa. Don ku san maganar da zan faɗe ta tukunna, ita ce za ta ba ku mamaki. To Buhari ya ɗauko Gudaji Kazaure, ya ce zai tsaye da shi ɗan takarar shugabancin ƙasa. Ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da farin jini. Ya ce ba zai kai gaci ba. Ya zagen, ya zagen Buhari ba zai kai gaci ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, haka Atiku ba zai kai gaci ba, bare kuma El Rufa'i kuma da Manja Almustapha sun san waɗannan duk gaba ɗaya ba su kai gaci ba. To yanzu sai aka ce yanda za a yaudari Hausawa da kuma mutane, a ɗauko Gudaji Kazaure saboda ya yi fighting ɗin corruption, ya yi menene, ya ci zaɓe ma ba a ɗauko shi ba. To ku sani, Buhari ne da Bello Matawalle, gwamnan Zamfara na da, su suke so Gudaji Kazaure ya zama shugaban Najeriya. Fulani za ku ce, "Ɗab, a ina kika samo labari?" A'a, ku kai ni kotu. Eh, a kai ni kotu, a ce ƙarya nake. Wannan odiyon ya zama hujja a kaina. Gudaji Kazaure da Bello Matawalle, gwamnan Zamfara, da Buhari su ne suke so Gudaji Kazaure ya zama shugaban ƙasa, don inda Buhari ya tsaya, Gudaji Kazaure ya ɗora. Saura wani izo ce, ai Hajiya yana ƙoƙari, yana magana a majalisar dokoki. Ya taɓa zuwa gurin 'yan gudun hijira? Da aka ƙona mutum 42 a mota, ya yi magana? An ƙona mutum 200 yanzu a Benue, ya yi magana? An kashe mutum 16 Fulani a Uromi, dukkan sun yi magana. Sun tura Naja'atu da Farfesa Yusuf suka tafi can don su karɓo diyar 'yan uwansu. Gudaji Kazaure. Yawwa. Gudaji Kazaure ɗan hannun daman Buhari ne. Duk wannan abin da aka yi aka hana shi zaɓe don a ce ba a son sa ne, ƙarya ne. Mutumin su ne. Da Gudaji Kazaure da Solomon Dalung, waɗannan su ne yanzu Fulani suke so su ɗaure musu gindi. Zan dakata a nan. Idan kun ji maganar da na faɗa ta zancen in dai shugaban ƙasa zai canja mataimaki, ya cire Fulani daga gurinsa. Kuma wallahi da gaske nake muku, ku ce i cire Nuhu Ribadu, i cire Badaru Abubakar, i cire Bello Matawalle, idan yana son kansa da lafiya. In ba haka ba, tarihi ba zai tuna shi da alheri ba. Na sani Tinubu yana daidai gwargwadonsa, amma an fi ƙarfinsa. Wannan ita ce gaskiyar. Saboda waɗanda kuke tsammani ‘yan uwanku ne, ba ‘yan uwanku ba ne, Fulani ne. Daga gabar har yamma har kudu har arewa. Fulani ne, ko uwa Bafulatana, ko uba Bafulatani ya shigar burtu. Abin yana nan a cakuɗe a jikinku. Mu kan a ƙasar Hausa mun san abin da muke. A ƙasar Hausa kawai shine kawai za ka iya ce ga Bafulatani. Amma a cikinku abin a duƙunƙune yake.
Amma we ready to help if you need. We are ready. Saboda mu muna da tuƙuƙi, za mu iya taimaka muku ku tantance. Na faɗa muku, daga gabar har yamma, har kudu har arewa, daga ƙasar Ibo har ƙasar Yoruba har tsakiyar Najeriya, Fulani sun muku sarƙa. Yanar gizo-gizo ce. Wasu gwamnonin kuna ɗauka 'yan kuɗi ba 'ya'yanku ba ne, 'ya'yan Fulani ne. 'Ya'yan Fulani ba fa na zancen gwamnan Neja. A'a, a'a, akwai wani bincike ina nan ina yi, ban gama shi ba. Idan na samu hujja a hannuna, zan fito in faɗi abin da duk sai ya birkita ƙasar. Wanda kuke tsammani 'yan ƙasa ne, to ba 'yan ƙasa ba ne, Fulani ne. Yanzu zan je in ɗora kaina in kwanta. Sai da safe.